A'a, muna yi mana, amma sai an canja layi, sai an koma an daina zagin Buhari. Duk mai zagin Buhari sai mai maganinsa. Ina tabbatar maka ba za a ci amfaninsa ba. Duk wanda ya ci zaɓe 2015, ƙarya yake ya gaya maka darajarsa ta kai ko waye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A da farko dai muna gode Allah da muka samu tsawon rai muka ga irin wannan canje-canjen kuɗaɗe, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Kuma wannan ba shi ne na farko a cikin tarayyar Najeriya ba, kuma ba shi ne na farko a ƙasashen duniya daban-daban ba. A shi wani canjin kuɗi kullum yana zuwa da yanayi ne. Idan yanayi ya zo, abin da ya zo shi za a yi shi. Canjin kuɗin nan da kake gani abu ne wanda ya shafi ƙasa, shi yasa ma ya damu kowa da kowa. Abu ne wanda da ni da kai da ke da kowa ba shi da mafita sai wannan. Da abu ne wanda ya shafi wani ko wasu wanda kowa iya da alternative ko ma'ana iya da wani abu wanda ba sai wannan ba, da ba mai damuwa a cikin ƙasar. Dalili na shine, a lokacin da 'yan ASUU, shugabannin jami'o'i, suke yajin aiki a ƙasar nan, sun yi wata 8. Amma jami'un da suke ƙasar nan gaba ɗaya, jami'ar da suke ƙasar nan gaba ɗaya, da ta state da ta federal, kowace sun kulle, sun daina zuwa makarantu. Yara suna gida, malamai suna gida. Amma a wani lokaci hayaniyar ba ta kai haka ba, domin wancan akwai mafita. Mafita shine ko dai ka nema wa ɗanka private, wato ta ma'ana ta kuɗi, ko kuma ka nemo wa ɗanka wata makaranta a waje ya tafi. Saboda duk wanda take da hali a wancan lokaci, masu arziki da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da masu hali, sun kwashe 'ya'yansu sun kai su ƙasashen waje. Saboda haka a wannan ba wanda zai magana sai ɗan talaka ko sai talaka ɗin. Aka zo aka riƙa kashe-kashen mutane tun daga kan Boko Haram, aka dawo kan 'yan kidnapping, 'yan bandit, ɓarayin shanu, masu kashe mutane, duk aka ci gaba da wani abun. Duk wanda yake Najeriya ya sani ana zo a kashe mutum 40, mutum 50, mutum 60, mutum 10, mutum ɗaya, a sace, amma ce sai an biya kuɗi. Shi ma wannan, wato idan abin ya shafi Kano, mutumin Katsina babu ruwansa. Idan ya shafi Katsina, mutumin Katsina babu ruwansa. Abin da aka yi a Borno, sai dai an ji a rediyo, shi Allah ya kiyaye. So saboda haka shi ma ya zo ba wanda hankalinsa ya koma kan wani abin, balle ma a ce to me mafita. Aka dawo ƙarin man fetur, aka yi na farko, aka yi na biyu, aka yi na ukun nan. Shi ma wannan tunda mutane wasu za su zuwa gidan man da suka dama su saya, wasu ma su daina yawo da motar, wasu su haƙura da fita, shi ma ba kowa ne ya damu ba. Amma in ka duba qualitatively ko kuma a taƙaice, wani abun wanda shi ne shi ma shafi kowa da kowa, wanda ya kamata a ce abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, 'yan Najeriya da shugabannin Najeriya sun zauna sun ce, shin kashe mutanen da ake yi su aka ɗora nauyi? A taru da gwamnoni da sarakuna a ce to a wannan abin da ake yi, ko dai ku kawo ƙarshen abin nan ko kuma ba za mu yadda ba. A jiya da shugaban ƙasa da aka zo ana yajin aikin nan, ya kamata shi duk gwamnonin nan gabaki ɗaya sun je su tafi shugaban ƙasa cewa buƙatun nan na malaman jami'o'i lalle ne a biya shi, in ba haka ba shugaban ƙasa ba za mu yadda ba. Ba wannan ƙarin man fetur da aka shugaban ƙasa na farko, ba mu yadda da ƙarin man fetur nan ba. Amma duk gwamnonin nan ba wanda ya yi wannan, ba wanda ya damu. Amma wannan dalili da ya sa kowa ya damu, musamman masu gwamnonin nan, ba su da injin buga kuɗi. Da suna da injin buga kuɗi a gidajensu ko a ɗakunansu ko a unguwanninsu, ba wani talaka da ya sai sa bakinsa cikin wannan, ba za ma a ji ba. Wannan shine makasudin duk wani hali da kake ji.
To gashi yanzu gwamnonin sun fito sun nuna cewa wannan abu da aka yi abu ne da ba a kyauta ba, kuma ba a yi wa talakawa adalci ba. Kuma har ma wasu daga cikin gwamnonin sun maka shi shugaban ƙasa da gwamnan babban banki a gaban kotu. Kana ganin sun ɗauko hanyar gyara ne game da haka?
To kashe-kashe da aka yi a Najeriya, wato shine aka yi wa talaka adalci? Ƙarin man fetur da aka yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, shine aka yi wa talaka adalci? Yajin malaman jami'a da aka yi shine aka yi wa talaka adalci? Cin hanci da rashawa a filin zaɓe a convention shine aka yi wa talaka adalci? Ƙwace ƙuri'a a gindin akwatu shine aka yi wa talaka adalci? Saboda haka idan kana maganar adalci, ai shi adalci dama masifa ba a so a jawo ta don kar ta shafi wanda babu ruwansu. Ana zargin gwamnonin nan sun tara maƙudan kuɗaɗe a ɗakunan matansu, sun tara maƙudan kuɗaɗe a ɗakunansu, sun samu kuɗi sun ba wanda suke so su ba. Saboda haka suna ganin su ruwa ta sha, ba wanda ya isa ya talauci a cikinsu, haka suke hange. To sai Allah ya kawo lokacin da ba su da injin buga kuɗi. Da suna da injin buga kuɗi kamar na gaya maka tun farko, da wallahi ba mai jin maganar nan ba, duk cikin su ba wanda zai ce shugaban kasa abin da kai ba daidai ba ne, ba ma mai tunkararsa.
Amma yanzu tunda sun san kasuwar mu ɗaya, nairar nan kwa ɗaya ce, injin buga kuɗi ba su da shi kamar yadda bamu da shi, ba man fetur ba ne balle a ce akwai gidan mai da za a je a zuba wa gwamna, ko asibiti da za a kai 'ya'yansa ba sai wani ya ji ba, ko jirgin sama da za a hau ba sai ya tsare su a hanya ba, ko makaranta wanda ba sai 'ya'yansu sun je ba, da ba za ka ji ba. Amma yanzu ta faru ne saboda ba su da injin buga kuɗi, kuma tilas kuɗin da suke da shi su fito da shi su kai su banki.
Amma ana raɗe raɗin ai wani gwamnan ma ya fito da kuɗinsa ya kai Wafa, har ana neman tallafi irin na wurin ku 'yan kasuwa.
Ni ɗan kasuwa ne, amma ina tabbatar maka ba ni da tabbacin cewa kuɗin gwamna ne ko kuɗin wane ne, kuma ko kuɗi na waye, in dai kuɗi na halal ne, ai ba ka tsoron kai shi ko ina. Saboda mu gurinmu da kake gani ake wani Wafa nan, mu 'yan kasuwa ne shekara 60 ko 70 wannan kasuwa tana nan. Ba muna yin kasuwa ba ne don wani gwamna ko don wani sanata, a'a, mu da kowa da kowa namu ne. Tunda ba ka taɓa wani magana, bari maka misali. Mu da a Wafa, masu cewa don me za a canja kuɗi, masu cewa don me za a yi kaza, daga nan a Lagos ko a Borno ko a Kano ko a Sokoto ko a Kaduna, za ka ɗauki kuɗi miliyan 5, miliyan 6 ka kai Konni ko ka kai Maraɗi ko ka kai Niamey ko ka kai Maiduguri ko a kai Baga, a baka saifa ta Niger ko ta Chadi ko ta Benin ko ta Cameroon, ka zo da ita ka saka a cikin buhu, ka ɗauki kayanka ka tafi London a canja maka zuwa faran Faransai ko a baka sterling. Yanzu duk wannan babu. Aka zo wannan ta wuce, aka zo dalar nan zaka ɗiba ka je Dubai, United Arab Emirates, ko miliyan nawa ce, ba mai tambayar ka daga ina ka zo da ita. Su ma yanzu aka zo babu. Saboda maganan zamani in ya zo, duk mai hankali zai bi shi. Misali, India suna da mutane sama da 1 billion, sun yi irin wannan, sun canja kuɗi gaba gida, sai da aka yi wata 1 da kwana 13 a India abincin da za ci ma babu, saboda sun ce duk kuɗin ƙasar sai an canja. Aka canja kuma, amma abin ya zo a wajen su. Yau a Najeriya, yau a Afirka, yau a duniya, India tana daga cikin ƙasashen da suka ci gaba wajen ƙere-ƙere, wajen economy na banking system, wajen tattalin arzikin ƙasa, wajen samar da abin da ya kamata a samar. Saboda me? Saboda kowane kuɗi da shigo ƙasar sun san daga inda yake, kowane kuɗi da fita sun san daga inda yake. Kuma shi kuɗi a jihuna ko a jihunka ba shi ne kuɗi ba. Kuɗi kewaya wasu a banki, na je na ajiye miliyan 5 a gidana, ba zan saya ba, ba zan sayar ba, ba zan ɗiba in cefa ne ba, ba su da wani amfani. Amma idan suna banki, ni da nake da miliyan 5 ɗin, ranar da neman 500,000 ko 300,000, a cikin wani za a bani. Wani ya neman 50,000 ko 60,000, a cikin na za a bashi. Shi ake kira economic, wato tattalin arzikin ƙasa sai ya bunƙasa.
Kenan kana cewa idan 'yan ƙasa sun yi haƙuri, wannan halin da ake ciki nan gaba su za su ci gajiyarsa.
Ai wannan haka yake tabbas. Da a Najeriya masu waya telefon ai ba su da yawa, sai gidan wane da wane, akan tebur za ka ɗora. Aka zo aka sa falafalai, aka sa wayoyi, aka zo wani zamani ya zo wayar ta kama sai ta ƙi, sai ka je ka nemo mai gyaran waya daga Nitel. Wancan ma sai ya nemo, sai a yi list, wane za a gyara masa tasa, wane za a gyara masa tasa, sai a ba da oda cewa rana kaza an yi assigning wane zai hawa nan phone ɗin ya gyara maka taka, ya gyara min tawa. Gobe ma hakan ta lalace. Yanzu an wayi gari da mai ruwa, da mai yankan facce, da mai sayar da gyaɗa, da mai sayar da shushaina, da arziki, kowa iya da wayar salula hannunsa. Zamani ne kawo. Sai in ba zamani ba, ai da waya ma ba kowa ke mallakata ba, sai gidan wane da wane. Sai ka je wajen da ake kira call center, ka je ka biya kuɗi a maka waya ɗin, kana maka ga waya ka wani. Yanzu ba ka neman ka ga wani. Sai ka me yasa mutane ba su ci gaba? Maimakon a duba a gani meye dalilin yin sa, sai mutane su damu.
Wai menene ya faru a kasuwar taku ta Wafa 'yan kwanakin nan?
Ban sani ba kamar yadda gaya maka, amma ina tabbatar maka wani ya kamata a ce akwai shugabannin Wafa, ka je ka same su. Ni ba da cikin daga cikin shugabanni, amma kuma ni ne shugaban kwamitin amintattu na kasuwar Wafa. Saboda ba shakka idan abu ya faru irin wannan za su sanar da ni, amma dai ina tabbatar maka har yanzu ba ni da rahoton abin da ya faru cikakke.
Ganin cewa gwamnonin da suke kan gaba wajen sukar wannan mataki na gwamnatin tarayya gwamnoni ne jam'iyyar ku ta APC. Shin za a iya cewa ɓaraka ta kunno kai a jam'iyyar taku?
A'a, in akwai ɓaraka su ne dama suka fara ba da ɓaraka ɗin. Dalili, lokacin da shugaban ƙasa yake neman takara a cikin jam'iyyar APC bayan an yi maja, a lokacin da za a zaɓe a Lagos a fidda ɗan takara, akwai mutane guda huɗu tare da shi. Akwai Rochas Okorocha, akwai Sam Nda, akwai Kwankwaso, akwai Atiku Abubakar da kuma shugaban ƙasa, su biyar ne. Kowa ya tashi ya yi magana, a zaɓe shi zai yi kaza, a zaɓe shi zai yi kaza, a zaɓe shi zai yi kaza. Shugaban ƙasa ya tashi ya ce ba shi da naira, ba shi da dala, ba shi da sterling, Kuma ko iya da shi ba zai ba ba zan ba ku ba ku delegate don ku zaɓe ni. In za ku zaɓe ni, ku zaɓe ni in bautawa ƙasata. Kuma mutane suka ƙyale masu ba da dala ɗin, masu ƙi ba da sterling ɗin, da wanda aka ɗebo a jiragen sama, da wanda aka ba su kuɗin mota suka zo, suka ƙi zaɓarsa, suka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan kenan. Aka zo za a yi secondary election, zaɓe na 2015, shugaban ƙasa ya ce ba shi da kuɗin shiga zaɓe, abin da yake da shi a kawo ɗinsa bai wuce ko miliyan 3 ko 5 a lokacin shi ba, amma duk wanda yake so zai taimaka a ci zaɓen to ya ba da kuɗinsa. Aka fi da wani kati ake kankarawa mai ₦500, mai ₦1,000, mai ₦50, mai ₦200 ake saka a cikin akawun ɗinsa. Kuma da ya gama ya ce ya gama, aka faɗi abin da aka tara, kuma ya zo ya ci zaɓen. Saboda haka idan aka ci gaba da haka shikenan, ana so a gaya mutanen Najeriya daga kan shugaba Muhammadu Buhari an daina samun wani mai gaskiya, mai daraja, mai kima wanda zai irin wannan maganar da shugaban kasa yi, har sai an je filin zaɓe a gabansa wanda ya wancan statement ɗin a gabansa akwai mai dala 20,000, akwai mai dala 15,000, akwai mai dala 30,000, akwai mai dala 50,000, akwai mai naira 100,000, akwai mai 200. To idan an ce gwamnonin nan namu baraka ta bullo, ashe kenan su suka fito baraka tun farkon asali da suka zo filin convention, har ma ake zargin an ba su maƙudan kuɗaɗe, har ma suke bin layi suna karɓar cek na ladan tukuici kan sun gama zaɓen wani ɗan takara.
Gwamnan jihar Kaduna ya fito ya yi wasu maganganu da ke nuna cewa kamar akwai wasu da suke yi wa ɗan takararku na jam'iyyar APC a shugaban ƙasa zagon ƙasa. Shin ya ka kalli wannan batu?
Shi wannan yaron El Rufa'i, mutane ne ba sa bin tarihinsa. Ai yaro ne na farko tarbiyya bata ishe shi ba. In ka duba akwai fina-finai da yawan da ya zo a tsakiyar matan aure, a tsakiyar matan aure yake rawa, yake gada. Akwai fina-finai ko a social media za ka gani a tsakiyar matan aure yana rawa. To mai tarbiyya, ɗan dattijai, dattijo zai yi wannan? Ban yi mamaki ban ya ce babu dattijai, saboda ka san shi na farko dama bai san da ake kira tarbiyya ba, bai san da ake kira amana ba. Kar ku manta yan Najeriya da sauran masu sauraron mu cewa Atiku Abubakar shi ya kawo El Rufa'i aka bashi director general. Bayan an gama wannan ya sake roƙa masa minista a wajen Obasanjo. Aka zo ana magana ta zarce El Rufa'in da kake gani, El Rufa'in nan aka zo council meeting, saboda Obasanjo ya sa shi a cikin wanda za su zarce da irin sun riga Alhaji kansa dan majalisar Dawakin Kudu da Warawa. Aka zo suka shi El Rufa'in ne ya shi Atiku ya tayi fita, sai ya fita za a yi meeting saboda a tattauna abubuwa wanda shi Atiku yana against, yana kin tazarce ɗin nan. Ya tashi ya fita, daga ne samu fita daga cikin jam'iyyar PDP ya koma ACN. Wannan kenan. Aka zo ya samu Obasanjon nan ya dinga masa wankin babban bargo duk da halaccin da ya masa, suka yi ta rigima da shi da kan ya kawo Yar'adua. Kowa san wannan. Ya zo Yar'adua kafin shiga zaɓe yana ganin ba zai ci zaɓen ba, ya dinga afka masa, ya dinga zagin sa. To da yake Yar'adua iya da zafi, iya da sanyi amma iya da zafi, sai da El Rufa'i ya bar ƙasar nan ya gudu, bai ƙara da ba sai lokacin Jonathan. Da aka zo bayan Jonathan din ya yafe masa ya da shi, ba zagin da bai Jonathan ba da yake so ya raba wa Buhari. Kuma kafin wannan shi Muhammadu Buhari nan lokacin da yake dan adawa a gwamnatin Obasanjo, Yar'adua ya fi shurin masaki iya sawa ana jefa masa tear gas a Abuja, da mu a ciki, da ni a ciki. A jefa tear gas yau, a jefa tear gas gobe, a je ofishin campaign ɗin a kame duk wanda zo gurin. El Rufa'i shi ke yin wannan, amma duk ya manta, yana hangen mutane kowa jahili ne kamar shi, ba boko ba Arabiya, boko ma ba ni kirki ba ne, Arabiya ma ba ta kirki bace, bai san ma Arabiya ba. Da san Arabiya, musulunci ya haramta ka shiga cikin matan da ba naka ba ka zo kana rawa a titi. Musulunci ya haramta ka je kana rawa akan titi in ba maka ba ne kai. Saboda amma tun da zo na rawa akan titi yana ganin matan aure na mutane, su kuma da ke sakar karu su ma mutanen da suka ba matan suke gurin sa yake rawa har suke rungume shi. Ka je ka duba social media ka gani.
Ka ganin za a ce wannan duk tsaffin bidiyoyi ne?
A to shi tsohon bidiyo da sabon bidiyo me bambancin tarbiyya? Ai tashi bigi a home. Musulunci ya ce shugaba haramun ne yayi abin da zai koya wa mutane rashin tarbiyya. Musulunci ya ce shugaba haramun ne ƙin da'a, ya koya mutane da'a. Haramun ne kana da aka ki masa tarbiyya. Kaga kenan abin da ya dama ba tarbiyya tun kafin ya zama wani abu, da kuma ya samu ba zai manta tarbiyya gidansa ba.
Kwanakin baya gwaninka za a ce shugaban Muhammadu Buhari ya kawo ziyara nan Kano, amma wasu na cewa ziyarar ba ta armashi ba kamar yadda aka saba. Me ya faru?
To ai ka san ita ziyara ai iri iri ce. Ba ziyara ya zo ta yaƙin neman zaɓe ba, ba ziyara ya zo ta gaisuwar mutuwa ba, ba ziyara ya zo ta duba mara lafiya ba, ziyara ya zo ta duba aiki. Shi ko duba aiki in ya zo, in ka zo ba cewa zaka ce sai wani ya zo sai wani ya zo ba, kai da kai aikin, aikin ka ne, ka zo kurin ka buɗe ka tafiyar. Kuma ya zo ya buɗe. Da ba ce aka yi ma kar ya zo ba, aka rubuta takarda cewa bai kamata ya zo ba, ba za a yi ba tsaro ba. Mutumin da ya soja, mutumin da ya yaƙi, Mutumin da ya gwamna, mutumin da ya minista, mutumin da ya PTF, mutumin da ya takara a cikin jam'iyyar APC har sau huɗu ko sau uku dan adawa, mutumin da ya shugaban kasa yake shugaban kasa. To idan ba reni ba, ba wulakanci ba, ya za ka ce kada zo jihar? 'Yan sanda da soja da SS da immigration, duk wanda yake sa kakin sarki in ba da ɗan ƙato da gora, ƙarƙashin Buhari yake.
Ya zo Kano kuma ya buɗe wasu daga cikin ayyuka, amma dai ana ganin kamar akwai wata jiƙaƙƙiya tsakanin ko makusanta ko masoyin shugaba Buhari da kuma gwamnatin Kano, domin da jimawa ma an san cewa an taɓa shata layi. Shin yanzu an samu daidaito ne a wannan ziyara tashi?
Mu ta kai mu abu ɗaya ne. Abin da ba mu iya ba shine ka ci amfanin mutum ka kuma kana zagin sa. In ba kuma ta ba, gwamnatin jihar Kano ta ci amfanin mutane da yawa, ta kuma tana zagin su. Misali, Muhammadu Abubakar Rimi, shi wannan gwamna lokacin da ke mataimakin gwamna, shi dattijo ne a ciki, babba ne a ciki, amma aka zo ana rigima tsakanin Rimi da su Musa Gwadabe da su Sanata Hamisu Musa a gabansa, bai hana ba, ila ma shi ke zuwa ake rigima. Wannan kenan. Aka zo shi kansa wanda ya zo ya kawo shi, shi ya zo ka zama gwamna din, mataimakinsa shekara 8, shi ma ya zo suna rigima har ana cewa kuma a ce Buhari ba zo garin nan ba, ba kansa aka fara ba. Kwankwaso ma wanda ya kawo shi ya zama gwamna ya ce ba zo garin nan ba. Kowa ya ga wannan, kowa ya ji wannan. Saboda haka idan ma ya yi wannan, kaga kenan dama abu ne wanda aka train ne wanda aka to da shi. Saboda haka dan an yi wa Buhari kamar an yi wa wasu kafin shi.
Yanzu idan ana kana ganin aka tafi a haka, jam'iyyar APC za ta yi nasara?
Nasara ɗaya ce. Na farko dai ka sani ba a yanda za a haɗa mutanen banza da mutanen kirki ɗaya bai rinjaye ɗaya ba. Tilas ne wannan, ka haɗa mutanen kirki da mutanen banza sai ɗaya rinjaye ɗaya. Ko dai mutanen kirki su rinjayi ƙarya, ko kuma ƙarya ta rinjayi mutanen kirki ko lokaci da istira'i ne, istira'i ne. Ba wai dan ka samu ba ka da gaskiya, ba ka da amana, ba ka san mutuncin mutane, dan kana ganin ka samu nasara kace a'a, ai samu ka istira'i Allah ya maka, ya gwada kai ya gani zaka hankalta.
Wani zai ce to tsakanin APC da PDP su waye mutanen kirkin, su waye kuma waɗanda ba na garin ba?
Wato matsala guda biyu ce: wanda ya yi aka gani da wanda yake yi ake gani. Kowanne akwai tasa mafitar. APC mu ne muke yi, kuma APC ɗin nan kamar da faɗa farko, kamata ya ce an ɗora ta a wani foundation wanda duk Najeriya kowa sai ya sha'awarta. Alal misali, na gaya maka cewa shugaban ƙasa lokacin da yake neman shugaban ƙasa ya ce ba shi da naira, ba shi da dala, ba shi da komai, kuma ba zai bayar ba. Misali, da lokacin da aka samu gwamnatin nan, da aka zo aka fara cin hanci da rashawa, ya fara kora, ya kori sakataren gwamnati, ya kori accountant general, ya sa aka binciki Magu, ya kori mutane da yawa. Da Allah ya sa a ko ina haka ake yi, a ko ina, a kowace sakta da local government da jiha da ƙasa haka ake yi. In wani abu ya faru a je a zauna a gaya masa, kuma wani abu ya faru irin wani aje a tirsa sahi, a ce ga alƙawarin da kai, ba mu zaɓe ka kana da kuɗi ba, baka ba mu kuɗi ba, ka gaya mana cewa ba za ka bauta a ƙasar nan, sai ka kauce hanya. Amma ba a yi ba, sai wani ya sun kuma kuɗi a nan, sai wani ya saci kuɗi a nan, sai wani ya kwashe kuɗi a nan, har ma ta kai gwamnoni. Yanzu alal misali, yanzu cikin gwamnati suka yi ƙara da gwamnan Kaduna da gwamnan Zamfara da gwamnan Kogi, sai ake cewa ɗaya daga cikinsu ma iyalansa ana zargin sun saci 3 biliyan naira, biliyan 3 na naira, har ma an kama 'yan uwansa da 'ya'yansa da sauransu, ita kuma ta gudu. To me ya kawo wannan? Ba cin hanci da rashawa ba ne? Me yasa ba su mara Muhammadu baya ba? A ga lalle an samu example cewa wannan jam'iyyar ta zo da manufa. Buhari ya ce ba zai ba da kuɗi ba, ba zai ba ku ba, in za ku zaɓe shi ku zaɓe shi, kun ba da kuɗi zan ku zaɓe shi, a ɗora akan haka. To duk APC ba mutumin kirki, ba wanda zai wannan, ba wanda zai kamanta. Daga Buhari an ƙare kenan, ake so a maida mu cewa in baka da kuɗi kai ba komai ba ne.
Yanzu ku magoya bayan shugaba Buhari, shin kuna yaƙin neman zaɓe ga Bola Ahmed Tinubu?
A'a, muna yi mana, amma sai an canja layi, sai an koma an daina zagin Buhari. Duk mai zagin Buhari sai mai maganin sa. Ina tabbatar maka ba za a ci amfanin sa ba. Duk wanda ya ci zaɓe 2015, ƙarya yake ya gaya maka darajar sa ta kai kowaye kowaye a Najeriya. Na kalubalance shi, darajar Buhari ta kai shi, domin ƙuri'arsa aka gani miliyan 12 aka yi dama a maja da shi. Ba shi kaɗai ɗan arewa ba, shi kaɗai ɗan adawa ba, shi kaɗai ɗan adawa lokacin. Me yasa ba ɗan sauran ba? Shi an ga ƙuri'arsa miliyan 12 a ƙasa real aini lakadan ba ajalan ba, aka ce ya kamata a haɗa shi a ci zaɓe. Kuma tun da aka yi wannan, duk wanda aka zaɓa, mutum 24 majalisar tarayya, mutum 40 'yan majalisar jihar Kano misali, da gwamna da mataimakinsa, ba wanda zai ce farin jininsa ne, ƙoƙarinsa ne. APC kuma ta Muhammadu Buhari ce, ba ta wani bace ba.
Duk wanda APC shi ne yake da APC, shi yake da APC. Wanda kake ganin yanzu ba ajanda Buhari bace, ai ba ajanda APC bace, to ai APC ta Buhari ce. Idan ka ce wannan ajanda ta fito ba ta Buhari, ba ta APC bace, to APC ta waye? Ta Buhari ce. Domin ba wanda shi zaɓe da sunansa, da sunan Buhari shi zaɓe. Ba wanda shi zaɓe da abin nan, sai ka haɗa hotonsa da hoton Buhari. Amma saboda reni da wulakanci an gama da shi, ana ganin ba shi da wani amfani. Haramun ne ma a gunsu a sa hotonsa a gunsu. Da in baka sa hotonsa ma ba za a karɓi fasar taka ba. Amma saboda haka yanzu suna ganin cewa kuɗi zai amfani, rashin mutunci zai amfani, kama karya zai amfani, saboda ba sai an sa hotonsa ba. To Allah kai mu lokacin.
Watanni kaɗan ya rage shugaba Buhari ya kammala gwamnatinsa. Idan aka ci gaba da tafiya a haka, ya kake kallon makomar gidan siyasar shugaba Buhari?
Halin shugaba Buhari ya gama aikinsa, kuma bai karasa aikinsa ba, sauran ƙiris. 29 May zai sauka ya koma da zai tafi. Duk wanda ya sata a ƙasar nan, ko Buhari ya bar ƙasar nan, sai an kama shi. Duk wanda ya sata a ƙasar nan, ko Buhari ya bar mulki, sai an kamo shi. Ina tabbatar maka Najeriya ba ta tafi haka ba. Dole sai an samu wanda za su zo su yi wani aikin.
Ku ka tallata wa 'yan Najeriya shugaba Buhari, menene kake ganin za su irga a matsayin ribar da suka cimma a gwamnatinsa?
Mu ba ma da na sani da muka tallarsa. Na farko dama burinmu ya je Bila, kuma ya je. Burinmu a yarda cewa yana kamanta gaskiya, kuma ya kamanta. Domin kamanta gaskiya ne ma ce shi ba shi da naira, ba shi da dala, in za ku zaɓe ni ku zaɓe ni, kuma ta suka zaɓe shi. Kamanta gaskiya ne yasa ya ce 'yan Najeriya su tara masa kuɗin da zai kamfen, suka tara masa. 'Yan Najeriya ne suka yi cewa har yanzu ɗin da ake wannan zance ba taɓa samun Buhari, shi Buhari personally da cin hanci da rashawa ba. Kuma in yayi, a fito da abin da ya sata, ko ya saka a jihunsa, ko ya sata ya kai ba wani, ko suka haɗa baki da wani, a gaya wa 'yan Najeriya don kowa ya sani kafin ya sauka.
Me ya saƙonka na ƙarshe ga masu
Saƙona, ina fata Allah sa a yi zaɓe lafiya, ko mutane su kiyaye karɓar kuɗi a harkar zaɓe. Saboda wannan abin da aka fito da shi na cin hanci da rashawa ba wani jahi ba, saboda mutane ne suka tara kuɗin banza. Kuma alhamdulillah, duk kuɗin da aka tara sai ta banki yanzu, ko na waye, sai an gansa a banki, sai an san daga ina ka same su, sai an san mai kake da su, sai an san waye kai, sai kuma an yarda cewa kuɗin da ka tara, wato lalle ba shakka ya kamata a ce ka tara su.